Iran ta yaudari duniya. Kun yarda da ni ko kuma kuna da naku tunanin? Bari mu tsunduma cikin shi. Akwai wani mataki da yaƙi yake kaiwa ta yadda harsashi zai zama ba shi ne babban makami ba. Ruɗarwa ita ce za ta zama takwabi da kuma ruɗe tunanin maƙiya. Shin har yanzu kuna kallon labarai? Matuƙar kuna gaskata duk abin da kuka gani, to lalle ba ku fara nazarin yadda da 2026 yadda take juya tunani ba. Maganar mutuwar Ayatollah da sauran shugabannin Iran samsam ba batu ne na san ina son na san asalin gaskiya ba. Magana ce ta zamba. Magana ce ta zamba da dabarun yaƙi wanda aka shirya tun tsawon shekara 40 baya. Ta yaya ƙasar da take da birane a ƙarƙashin ƙasa, wato underground missile cities, waɗanda satellites mafi ƙarfi ya kasa gano su, wai za ta kasa kare mutum ɗaya? A'a, bari mu je shi. Iran fa ba iya ƙasa ce kawai ba, tsari ne, system da aka gina, wanda aka gina shi akan rukunai uku: addini, sojoji da kuma ilimin injiniyarin. Babban abin da ya kamata ku tambayi kanku shine, me yasa har yanzu Iran bata binne Ayatollahi Khamenei ba? A al'adar Musulunci, mutum baya huce awa 24 ba a binne shi ba, ko kuma awa 72. Amma gashi yau sama da wata ɗaya kenan ana tura jana'izar marigayi Ayatollahi Khamenei gaba, kullum ɗaga ta ake. Idan har shugabannin soji irin su Ali Larijani za su iya yawo a kan titi ranar Juma'a suna nuna wa duniya cewa su fa ba sa tsoro, to me zai hana su binne jagoransu? A nan ne fa dabarar yaƙi ta shigo ciki, ta hanyar barin duniya ta yi amanna cewa fa ya mutu. Iran fa ta cire babban target ɗin da Isra'il take nema. Sun ɓoye shi a cikin wani rami mai zurfi wanda ake kira da bunker, inda babu wata na'ura da ta isa ta iya gano numfashinsa. A'a, ikon Allah. Manya kuma fa sun yi hakan ne domin ya ci gaba da juya yaƙin cikin kwanciyar hankali a yayin da makiya suke yaɗa jita-jitan cewa ya mutu, har da matarsa ma. Wannan shirin fa yana nuna wa duniya cewa yadda Iran take amfani da shahada. Kamar yadda a tarihin Annabi Isa ya nuna cewa jinin jagora baya taɓa zama asara. Yana zama makamashi ne da yake ninka ƙarfin mabiya. Sai dai fa lissafin ya ruguje a nan. Idan fa har Ayatollah ya zaɓi mutuwa a ofis ɗinsa, to me yasa ya zaɓi ya tafi da matasa da jikokinsa da kuma matarsa? Domin fa ana son a gina tafiyar ne ta tafi akan aƙida. Babban burin Ayatollah shine ya ga ya gina matasa wanda za su ci gaba da jan ragamar tafiyar yaƙin Iran. Kar ku manta, babban burin Ayatollah shine ya ga ya gina matasa waɗanda za su ringa jan ragamar shahada. Mutuwa a gurin tsoho ba wani abu ba ne, hanya ce ta ba wa matasa dama domin su fito su nuna wa duniya ƙwazonsu, a yayin da suke amfani da hasken ilimin aƙida da tsohon ya bari. Wannan labarin fa an tsara shi ne domin a yaudari na'urorin leƙen asiri na yamma. Ina son ku kalli abin da ya faru da Ahmadi da kuma janaral-janaral ɗin da aka ce an kashe su a yaƙin kwana 12 da aka yi. Kashi 75 cikin 100 na waɗanda aka ce sun mutu sun dawo a raye. Suna ta dariyarsu. Wannan fa ba yaƙin makami ba ne. Yaƙi ne na zama fatalwa a idon maƙiyi. Iran ta nuna wa duniya cewa ta fi so ta bigi tattalin arzikin Amerika da kuma ƙawayenta, maimakon kifar da jiragen ruwansu saboda kada talakawan Amerika su fusata su shigo cikin yaƙin. Wannan hikima ce ta yaƙi na rashin daidaiton ƙarfi. Suna sane da cewa idan har suka nutsar da jiragen Abraham Lincoln, za su janyo wa kansu harin nukiliya. Don haka ne suka zaɓi su bigi aljihun duniya. Suna fa da makaman da za su iya harbawa tsawon watanni 6 babu ƙaƙƙautawa. Kuma suna jiran maƙiyi ya shigo gidansu ne domin su nuna masa asalin hypersonic trap.
Idan har baka zama babban mai nazari ba, to tabbas za ka zama abincin propaganda. Kada ku taɓa neman victory a cikin labaran TV. Ku ringa neman gaskiya a cikin abubuwan da ba a cika faɗa ba. Gaskiya fa tana ɓoye a cikin wannan shirin. Kar ku manta, Iran gwana ce wajen yin shiru, shirunta kuma yakan dawo da ruguji. Shin kuna ganin lalle Iran tana da ikon yaudarar duniya na tsawon wannan lokacin?